Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
A makon da ya gabata, idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke tattauna tare da ni da Aminu na Faisal, a inda muka yanke shawara muka tafi muka bar bakin club ɗin da muka zo domin ganin su Ummu Kulsum. Bayan na mai da Faisal gida, sai na yanke shawarar in silale in koma gurin ni kaɗai. Na fita cikin dare na tafi a motata, na je har gurin da suke fatin. Jim kaɗan bayan zuwa na gurin sai na yi kacibus da su Ummu Kulsum sun fito daga cikin club ɗin. A nan ne idanuwana suka gane min abin da ban taɓa zato ba. Ummu Kulsum ce take tafe a cikin maye, tare da ita da ƙawayenta waɗanda suke rirriƙe ta. Sai Husna ta ce, "Safiya, waɗancan ba 'yan sanda ba ne?" Safiya ta ce, "Su ne wallahi, kin gama gudu mu bar nan, saboda 'yan sandan nan ba su da mutunci." Husna ta ce, "To in mun gudu Ummi kuma fa ya zami da ita?" Safiya ta ce, "Kin ga rabu da ita, idan kuma ba za ki tafi ba ni kin ga tafiyata." Nan suka zame suka tafi suka barta, ina cikin mota ina hangen su. Ummi tana tafiya cikin maye, maganganu take yi har ta kawo kanta gurin 'yan sanda. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya mata magana, ya ce, "Ke daga ina, ina za ki?" Ummi ta ce, "Gida zan tafi," cikin maye. Nan ya ce mata, "Gida cikin wannan yanayin?" Nan take ya umarci abokin aikinsa da ya kama ta. Ana cikin haka sai ga na ƙaraso gurin, inda na gaishe su na ce musu, "Yallaɓai, ya aiki?" Nan take ya amsa min ya ce, "Lafiya, kai kuma daga ina a cikin wannan daren ina za ka haka?" Nan ya ce min, "Ina takardun motarka?" Ba tare da ɓata lokaci ba na ciro su na miƙa masa na ce ga su. Ya karɓi takarduna ya duba su don wani ɗan lokaci sannan ya miƙo min ya ce min complete ne, sun cika, za ka iya tafiya. Na karɓa na ce, "Na gode yallaɓai, amma da Allah ina neman wata alfarma a gurinka." Cikin cin magani ya jiyo ya kalle ni ya ce min, "To, wace alfarma ce?" Na ce masa, "Wannan yarinyar da kuka kama ‘yar uwata ce, dan Allah ina neman alfarma a sake ta, zan ɗauke ta in mayar da ita gida. Ba ta jin magana, an sha yi mata magana ta daina fitowa ba ta ji." Nan take ya ce min, "A'a, ba zai yiwu ba, irin waɗannan yaran da kake gani su suke ɓata mana ƙasa, suke fitowa suna yawo da daddare akan titi, don haka dole ta fuskanci hukunci, dole ne ta kwana a sel." Cikin lokaci sai na buɗe briefcase ɗina na ɗauko kuɗi daga ciki, na dunƙule hannuna na sauko daga motar, na nufo shi. Na zo kusa da shi na miƙa masa hannu kamar za mu gaisa. Na ce masa, "Ya haƙuri yallaɓai, na san haka, amma ka yi haƙuri." Ya karɓa hannuna muka gaisa, sannan ya karɓa abin da yake hannuna. Cikin hanzari sauri ya sa hannunsa a cikin aljihu. Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Kai sajan, ka saki wannan yarinyar. ‘Yan uwanta ne suka zo." Nan take abokin aikinsa ya saki Ummu Kulsum, aka kawo ta aka saka ta a motata. Ba tare da ɓata lokaci ba na yi masa godiya, sai na ja motata muka wuce. Ganin yadda take ciki sai na zarce da ita gida, inda na je na aje ta a ɓangare na. Na aje ta ne tana ta bacci. Jim kaɗan Ummu Kulsum ta farka daga bacci, ta yi mamakin ganin kanta a ɗakina.
Zaune ta tarar da ni akan teburin cin abinci. Abin ya yi matuƙar ba ta mamaki. Sai na ce mata, kada ki damu, ba abin da ya faru. Nan gidan shaƙatawa ta ne na musamman, ban ma kwana a gidan ba. Tun lokacin da na kawo ki na fita na bar gidan. Nan take sai ta fashe da kuka. Na ce mata, me kuma na kuka? Ta ci gaba da magana cikin shekar kuka, tana ce mu, na yi iya bakin ƙoƙari na in kore ka, ka fita daga cikin rayuwata, amma na kasa. Yanzu shi kenan duk iyakacin ƙarfina na yi ya ƙare. Sai na ce mata, ina so ki sani cewa sanki ya riga ya yi ƙarfi a cikin zuciyata. Ina ganin kamar baki san menene so ba. Ki sani cewa tsakanin mutum da aljan ba tsoro ba ne yake hana shauƙi. Lalle ina son ki matuƙar so, kuma ba zan iya daina son ki ba. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Tana shekar kuka ta ɗaga murya, ta ce, ba zai yiwu ba. Mai zai hana shi yiwuwa? Domin ni a shirye nake in shiga kowane irin hali in dai akan ki ne. Nan take Ummu Kulsum ta ce min, yanzu dai ka fara faɗa min sunanka tukunna. Na ce mata, sunana Sajid. Bayan haka sai ta ƙara kallona, ta ce min, yanzu ka taso, ka dawo daga bayana, ka duba wajen ƙeyata. Cikin mamaki na ce mata, bayanki kuma? To me a bayanki? Nan dai ta ƙara maimaita min, tashi dai ka zo ka duba. Ban sake ja mata ba sai na tashi, na je na duba bayanta. Ina zuwa sai ta cire ɗan kwalinta. Subhanallah, na yi matuƙar tsorata. Domin tana cire ɗan kwalinta sai na ga kanta ya koma kamar na maciji. Na ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Nan take Ummu Kulsum ta ce mu, kar ka tsorata, ka bari, yanzu zan gaya maka komai, zan baka labari na in gaya maka abin da yasa na koma haka. Da ba haka nake ba. Sunana Ummu Kulsum, na rasa iyayena tun ina ƙarama. Na girma a hannun kakata har na san zafin kaina. Wata rana ina zaune ina kwalliya a cikin ɗan ƙaramin ɗakinmu da ba shi da faɗi. Riƙe nake da ɗan ƙaramin ɓallin madubi domin ba mu da wadataccen arzikin siyo madubi ko wasu kayayyaki na more rayuwa. Kakata tsohuwa ce, tana kwance a kan gado. Ganin kwalliyar da nake yi sai kakata ta tambaye ni, Ummi, ina za ki da daddaren nan? Sai na ce mata, kaka dama ba ki bacci ba? Sai ta ce mu, dama so kike in yi bacci ki zame ki fita ko? To ban yi bacci ba. Sai na ce mata, kaka gaskiya yau dai sai na fita. Saboda Alhaji ya min alkawari zai biya min kuɗin makarantata kuma zai sayi min mota. Amma ke ne ma kike ki sa mu ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan halin? To gaskiya sai na fita, dole sai na je gurinsa. Har da zaki wani ce kada in je, to idan ban je ba ke zaki biya min kuɗin makarantata? Nan dai na yi tsaki na fita, ina jin kakata tana ta ƙwalla min kira, ko in saurare ta, na tafi. Shi dai wannan mutum sunan shi Alhaji Ɗahiru, shekarunsa za su kai kimanin shekara 50. Nan na je na same shi, inda ya ɗauke ni bai zame da ni ko ina ba sai cikin wani hotel. Nan take ya miƙe da ni zuwa wajen ɗan aikin hotel ɗin. Yana zuwa ya ciro wani abu a hannunsa ya nuna masa. Nan take ma'aikacin ya buɗe mana ƙofa muka wuce. Ba tare da ɓata lokaci ba na je zauna a kan gado, a cire ɗan kwalin da yake kaina. Ƙoƙari nake in cire ‘'yan kunnayena. Mutumin da ake kiran shi da Alhaji Ɗahiru jinin maciji sai ya ce mu, ta suwitina, bari na je na yi wanka ko?
Nan take na ɗan yi murmushi na ce masa, baka da matsala Alhaji na. Nan da nan Alhaji ya shiga ban ɗaki, jim kaɗan sai ya fito da wani ƙaton ƙarfe a hannunsa mai kama da rodi. Zaune nake a kan gado amma na juya masa baya domin ban san da fitowarsa ba. A zaman da nake ashe shi ya saɗaɗo ta bayana, ba a kara ba sai ji ne ya ƙwala min wannan ƙarfen. Jim kaɗan na fara ganin duhu, nan take na faɗi a sumammiya. To jama'a, a nan za mu dakata, sai dai mu haɗu a mako na gaba. Wannan shiri zai riƙa zo muku a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 11 na dare. Shirin Taskar Arziki zai riƙa zo muku a ranar Laraba shi ma da ƙarfe 11 dare. Sannan shirin masu koyi sarrafa hotuna zai ke zo muku ne a ranar Lahadi da ƙarfe 10. Ku kasance da Algaita Media. Mun gode.